بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 9 ga watan Rajab, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 9 watan 1 shekara ta 2025 miladiya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu a wannan majalisi a cikin wannan littafi na Al-Musnadu Sahih na Al'imam Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj bin Muslim al-Kushairi an-Naisaburi rahimahullah. A karatunmu da ya gabata muna cikin Kitabul Iman, wanda muna babu tafaduli ahlil imani fihi wa rujuhani ahlil yamani fihi, wanda babi ne da ke bayani akan falala na ma'abota imani, cewa muminai ba martaba ɗaya suke ba, cewa kamar yadda wayanda suke fasikai su ma wajen fasikanci da wajen nisantan mutane daga imani su ma haka maratib ne. To haka waɗanda suke muminai su ma maratib ne, wasu sun fi wasu imani. Malam sai yake cewa a cikin babin warjuhani ahalil Yaman fihi, da kuma rinjayar da mutanen Yaman da aka yi wajen imani, cewa suna daga cikin waɗanda suka fi kowa cikan kamala na imani, wanda malam a nan ba wai yana nufin duka mutanen garin Yaman ba, yawa yana nufin wasu daga ciki waɗanda suke masu lizimtan shari'an Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa wani lokaci ana ambatan jinsin abu a ce ya fi falala, amma ba ana nufin kowanne daga cikinsa ba. Yanzu idan aka ce namiji ya fi mace hankali, ko jinsin maza sun fi jinsi na mata hankali, ba ana nufin kowa daga cikin maza ba. Ana nufin ana iya samun wasu matan sun fi wasu mazan tunani mai kyau, to amma ɗaiɗaiku ne. Haka idan aka zo aka ce jinsin Larabawa ya fi jinsin da ba na Larabawa ba falala, ba ana nufin duka Larabawa ba, domin yana daga cikin sunnan Allah idan zai aiko annabi yana aiko shi ne cikin ƙabilan da tafi kowace daraja, tafi kowace falala. Shi yasa hatta a cikin Ƙuraishawan, a cikin Larabawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓe shi cikin Quraish, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, ya ce inna Allah astafa Isma'ila, cewa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa daga cikin, ya zaɓi Kinana, istafa Kinana min waladi Isma'il, cewa ya zaɓi Kinana daga cikin ‘ya'yan Isma'il, shi Isma'il ibn Ibrahim alaihi salam. Haka daga cikinsu aka zaɓi Quraish, daga cikin Quraish aka zaɓi Banu Hashim, aka zaɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin Banu Hashim, wanda wannan duka yana nuna falala ne na su ƙabilan Quraishawa, a cikinsu kuma babu kaman ƙabilan Banu Hashim. To wannan yana nuna falala na Larabawa akan waɗanda suke ba Larabawa ba, amma kuma ba hakan yana nufin cewa duk wani Balarabe ya fi wanda yake ba Balarabe ba, idan aka zo ana magana akan jinsi. To a nan da yake cewa warzuhani ahalil Yaman fihi, nan yana magana ne akan cewa wasu daga cikin mutanen Yaman ko kuma jullinsu a wancan lokacin, amma ba ana nufin duka mutanen garin Yaman sun fi kowa imani ba.
Duk da za mu ji akwai maganganun malamai akan me ake nufi da mutanen Yaman, domin wasu sun tafi akan cewa al-Yaman da ake nufi ana nufin mutanen garin Madina ne, domin akwai riwayoyin da suka zo akan cewa ana nufin ahalul Hijaz, mutanen Hijaz. To wanda kuma Hijaz tana Makka da Madina duka suna Hijaz ne, wanda kuma dukkansu da Makka da Madina duka suna kudancin, suna kudu ne da Sham, wanda dukkansu kuma suna ta yankin Yaman ne gabaki ɗaya, da Makka da Madina, domin duk suna daga cikin yanki da ake wannan na Tihama, wanda Tihama kuma tana Yaman ne. To wanda dai akwai maganganu da yawa na malamai, duk da asalin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nufi a hadisin ba Madina yake nufi ba. Amma dai wannan kamar yadda za mu ji lafuza da za su zo wanda Imam Muslim zai kawo a cikin hadisan. Qala, yake cewa haddathana Abubakar ibn Abi Shayba qala haddathana Abu Usama ha wa haddathana Ibn Numair qala haddathana Abi ha wa haddathana Abu Kurayb قال حدثنا ابن إدريس كلهم عن إسماعيل بن أبي خالد حا وحدثنا يحيى بن حبيب الحارثي واللفظ له قال حدثنا معتمر عن إسماعيل قال سمعت قيسا يروي عن أبي مسعود رضي الله عنه قال أشار النبي صلى الله عليه وسلم بيده نحو اليمن فقال ألا إن الإيمان ها هنا وإن القسوة وغلظ القلوب في الفدادين عند أصول أذناب الإبل حيث يطلع قرن الشيطان في ربيعة ومضر. Wannan hadisin Imam Muslim yake cewa haddathana Abubakar ibn Abi Shaiba qala haddathana Abu Usama, ya ce Abu Usama ya ba mu labari, shine Hammad ibn Usama, Abu Usama. Ha wa haddathana Ibn Numair, ya ce Ibn Numair ya ba mu labari, yayi tahwilin isnadi, wanda shine Muhammad ibn Abdullahi ibn Numair. Qala haddathana abi, ya ce babana ya ba mu labari, yana nufin Abdullahi ibn Numair kenan. Wannan yana daga cikin riwayatul abna anil aba, riwayan ‘ya'ya daga iyaye, kamar yadda ana samun riwayan iyaye daga ‘ya'ya, amma akasin hakan shi ya fi yawa, wato riwayan ‘ya'ya daga iyaye, kuma ana samun riwayan ‘ya'ya daga iyaye daga kakanu, kamar Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Ha sai ya ƙara tahwilin isnadi, yake cewa wa haddathana Abu Kurayb qala haddathana ibn Idris, wanda wannan shine Muhammad ibn al-Ala Abu Kurayb. Qala haddathana ibn Idris, shine Abdullahi ibn Idris, kulluhum an Isma'il ibn Abi Khalid, dukkansu sun rawaito daga Isma'il ibn Abi Khalid, wato yana nufin da Hammad ibn Usama, Abu Usama, da kuma Abdullahi ibn Numair da Abdullahi ibn Idris, dukkan sun rawaito daga Ismail ibn Abi Khalid. Ha sai ya ƙara tahwilin isnadin, wa haddathana Yahya bin Habib al-Harithi wal lafdhu lahu, kenan lan duka lafazinsa zai ambata. Qala, yake cewa haddathana Mu'tamir ne, Mu'tamir ibn Sulaiman, an Isma'il, daga Isma'il, shine Isma'il ibn Abi Khalid. Qala, yake cewa sami'tu Qaisan yarwi an Abi Mas'ud, ya ce na ji Qais yana rawaitowa daga Abu Mas'ud, wanda Abu Mas'ud shine Uqba ibn Amr al-Ansari al-Badri, wanda malamai sun samu saɓani a kansa, wanda ana ce masa Badari, amma shin ya je yaƙin Badar ne ake ce masa Badari, ko kuwa ya zauna ne a Badar? Wanda Imamul Bukhari rahimahullah yana daga cikin waɗanda suke ganin cewa ya je yaƙin Badar, shi yasa duk wanda ya je yaƙin Badar ana ce masa Badari, albadariyun, saboda daraja da suke da shi da falala da suke da shi a musulunci, wanda bai daga cikinsu bai da wannan daraja ɗin, bai da wannan falala ɗin, wanda hatta cikin mala'iku wanda ya je Badar daban yake da wanda bai je. Alhazza Ana ce masa Alhadza, wanda shi ɗin ba ɗinkin takalmi yake yi ba. Malamai suke cewa ya kasance yana zama ne da masu yi ɗin, sai ake danganta shi zuwa gare su, irin su Sa'id bin Abi Sa'id, sai ake ce masa Al-Maqburi. Qala, yake cewa ashara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama biyadihi nahwa al-Yaman. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi nuni da hannunsa yankin Yaman, wato ya yi nuni haka da hannunsa, yana nuni zuwa ga Yaman. Faƙala, sai yake cewa: "Ala innal imana hahuna." Ya ce imani yana nan, wato yana nufin can yankin Yaman. "Wa innal qaswata wa ghiladhal qulubi fil faddadin." Ya ce bushewan zuciya da kaushin zuciya yana cikin ma'abota daga sauti, inda usuli aznabil ibili, a bayan da dabbobi su raƙumai da shanu da jakuna, wato su ta ɗaga sauti suna koransu, wanda irinsu yawanci babu abin da suka sani a addini illa duniya. Wato yana nufin mazauna Sahara, domin kwata-kwata babu wani addini a gurinsu. To shi yasa duk lokacin da wani abin da ya shafi addini zai zo daga gare su, za ka yi ta shan mamaki irin abubuwan da suke aikatawa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗanda suke ma'abota raƙumai, dawakai da shanu da jakuna, wato wanda suke mazauna Sahara, ya ce babu wanda ya kai su kaushin. Mafi abin da ya fi mahimmanci a gaban ƙarnar shaitani fi Rabi'ata wa Mudar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni ta inda kafirci zai fi bayyana, ya ce shi ne ta inda ƙahon shaiɗan yake bullowa, ya ce cikin ƙabilan Rabi'a da kuma Mudar. Wato nan kamar yadda muka sani, shaiɗan a duk lokacin da rana take fitowa, rana tana fitowa ne ƙibalal mashriq, ta gabas. To tun lokacin da za ta fito zai zo ya sanya ƙahonsa a tsakankanin ita wannan ranan, sai ya zama ta fito a lokacin, kuma wanda suke mata sujjada sai su yi sujjada a lokacin da rana take fitowa. To ya kasance a tarihi an samu babu inda ya kai ƙibalal mashriq, wato ta yankin gabas, inda ya kai shi yawan fitintunu da kafirci, musamman yankin biladin Paris da Rum, wanda kuma duka suna ta yankin ne. Ha kuma ta wajen ne Dujal, bayyanan Dujal, duka suna ta wannan yankin ne, da irin fitinan su Khawarij da sauransu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuni cewa ta wannan yankin shine yankin da kafirci zai fi bayyana, musamman cikin kabila na Rabi'a da Mudar, wanda an samu sun zauna a wannan yankin, su wayannan ƙabilu ɗin, wato ta yanki na gabas. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nuni kenan cewa akwai inda kafirci ya fi bayyana, ya fi yawa, kamar yadda akwai inda imani ya fi ƙarfi, shi ma haka ya fi bayyana, wanda shine yankin Yaman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni zuwa gare shi. Duk da anan wasu daga cikin malamai suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin ne lokacin yana Tabuka. Yana Tabuka sai ya yi nuni zuwa ga yankin Yaman, wanda kuma in yana Tabuka ne, in ya yi nuni yankin Yaman, to kenan yankin Madina ne da kuma Makka. To sai wasu suke fassara wannan hadisin da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin garin Madina ne, duk da dai abin da ya fi inganci shine yana nufin asalin garin Yaman ne, amma kuma yana nufin a wancan lokacin, saboda wasu siffofi da suke da shi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, wanda za mu ji a sauran hadisan da malam zai kawo. قال حدثنا أبو الربيع الزهراني قال أنبانا حماد قال. Wato aka ce ijaza shine malami ya ba wa ɗalibi hadisai ya rawaito su daga gare shi. Wasu hadisai, misali yana rawaito littafin Sahih Bukhari ko Sahih Muslim.